من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 22 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 23 ga watan huɗu, shekara ta 2022. Muna cikin tafsirin Suratul Luqman. A yau za mu ci gaba daga aya ta 12 insha Allah. Kuma karatunmu yana ɗauke da bayani akan wa'azin Luqmanul Hakim. Allah maɗaukaki ya ce, wa laqad atayna
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. Allah maɗaukaki yana ba mu labari game da wani mutum da ake kiransa Luqman.
Wannan aya tana ɗauke da bayanai kashi uku, abubuwa guda uku. Na farko, magana ce akan wani bawan Allah da ake kiransa Luqman. Al'amari na farko shine, wane ne Luqman? Babu shakka malaman tafsiri sun samu saɓani, haka na malaman tarihi, game da Luqman, shin mutumin ina ne? Da farko, idan aka ce mutumin ina ne, ana nufin daga wace ƙasa ya fito. Nan ma akwai sabanin fahimta a tsakanin malaman tafsiri da kuma malaman tarihi. Dalili kuwa saboda babu nassi na Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Da dai a ce an samu wani bayani daga Allah maɗaukaki, to wannan yana yanke gardama. Babu aya, babu hadisi. Amma su malaman tafsiri ya zamanto suna da fahimta kashi biyu. Na farko, ana cewa mutumin Nubiya ne. Ina ne ake kira Nubiya? Kogin da ya fi tsawo a duniya shine ake kira kogin Nil. Rafin da ya fi tsayi a duniya gaba ɗayanta shine kogin Nil, shine kogin da ya ratsa kusan rabin Afirka, kogin da ya fito daga Uganda ya karasa a ƙasan Egypt. Wannan kogi ya yi tafiyar da ta kai kilomita 6,600, kuma ya ratsa ƙasashen Afirka sun kai 11, wanda duk wannan abu ne sananne. To kogin nan ya samar da dauloli, saboda ɗan adam yakan so ya zauna kusa da ruwa inda zai samu ya yi noma kuma ga ruwan sha. Saboda haka yasa an samu dauloli waɗanda suka kafu a gefen, a gaɓar wannan kogi na ne. An samu dauloli a zamanin da. Akwai wata daula da ake kiranta daular Nubiya. Ita wannan daula ta Nubiya tana tsakanin kudancin Sudan da kuma Sudan da Egypt. Wato sun yi rayuwarsu ne a gaɓar kogin Nil, amma tsakanin Sudan da kuma ƙasar Misra. Babu shakka wannan wata daula ce babba a da, zamanin da, amma a yanzu daular babu ita, amma wannan ƙabila ƙasar Nubiya. To shi annabi, ana cewa annabin Allah ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika ma wannan al'umma Nubiya. Akwai malaman da suke da wannan fahimta. Luqman ya gwada cewa ba Balarabe ba ne kenan. Idan aka ce Nubiya ne, kaga kenan ba shi da alaka da Larabawa, illa dai yanki ne da yake kusa da yankin Larabawa. Don haka yasa kalmar ita kanta ta Luqman ya zamanto an samu jayayya a kanta, shin kalma ce ta Larabci ko ajami ce? Domin haka akwai malaman da suke ganin kalma ta Luqman ba Larabci ba ce, asalinta ajami ne, saboda haka ba yadda za a yi a yi ta'arifinta. Wal ujma wa man qala innahu arabiyyun mana'ahu lit-ta'rif wa li ziyadati al-alif wan nuni. Akwai muhawara da aka yi, shi kansa mutumin wace ƙasa ce? Akwai waɗanda ke ganin mutumin yankin Nubiya kamar yadda muka ce, sannan ba Balarabe ba ne. Akwai waɗanda ke ganin kuma ba yankin Nubiya ba ne, ya fito daga yankin Habasha. Yankin Habasha har yanzu dai bakar fata ne. Idan aka ce mutumin Habasha, kaga mutumin Ethiopia kenan. An gangaro, idan aka ce mutanen Nubiya, su sama ne, su ne mutanen Sudan zuwa Egypt. Amma idan aka ce mutanen Habasha, su mutanen ƙasa ne. Har yanzu dai kogin Nil ta ratsa ta wurinsu, su ne mutanen Habasha. Wannan ita ce fahimtar Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah, yana daga cikin waɗanda ke ganin cewa shi Lukman mutumin Nubiya ne, mutumin Afirka ne, yana daga yanki na Habasha. Akwai mahadisai da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali riwayar shi Abdullahi bin Abbas ɗin, kana Luqmanu abdan habashiyan najjaran. Ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah. Luqmanu wani bawa ne mutumin Habasha kuma kafinta. Ya ruwaito wannan hadisi, ana cewa Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan. Sannan akwai hadisin Abdurrahman bin Yazid bin Jabir, hadisi ne mursal, yana cewa Annabi ya ce Sadatu Sudan arba'atun, mutane huɗu ne waɗanda suka samu daraja a Afirka gaba ɗayanta. Afirka ita ce ake kira yankin Sudan a wancan lokaci. Baƙaƙen fata waɗanda suka yi shahara suka samu daraja ta imani, manzon Allah ya ce mutum huɗu ne. Na farkon su Luqman, sannan akwai Mihja'u, Mihja'u bawan Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Annajashi sarkin Habasha, sai kuma Bilal. To wannan hadisin da ake danganta shi ga manzon Allah bai inganta ba. Yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 2891, da kuma Silsilatu Da'ifa, hadisi na 1454. Akwai mutanen da suke ganin shi Luqman mutumin wani gari ne da ake kiransa Aila. A yanzu yana yankin Jordan, kusancin Jordan, kusancin Jordan. So kaga kenan ko da zaka dubi littafan tarihi, za ka yi ta ganin muhawara daban-daban tsakanin malaman tarihi da malaman tafsiri. Wasu na ganin mutumin Afirka ne, ya fito daga yankin Nubiya, kenan yankin tsakanin Sudan da Misra. Wasu na ganin a'a, ba Habashe ne, mutumin Ethiopia. Kaga kenan dai Afirka ne. Akwai waɗanda ke ganin a'a, mutumin Aila ne, kudancin Jordan, kuma ɗanyar Annabi Ayyuba alaihi salam. Za ka ga tarihi ana cewa shi Luqman ya samu shekara ta kai 1000 a duniya, wato yana cikin waɗanda Allah ya ba su tsawon rai, kuma ya yi karatu wajen annabawan Allah kamar shi Annabi Ayyuba alaihi salam. Shi ne mai ba da fatawa kafin Allah ya aiko Annabi Dawud alaihi salam, ya zamanto alƙalin Banu Isra'ila. Duk wannan yana cikin littafan tafsiri. Akwai ma hadisi da aka ruwaito, musamman yana tafsirin Ibn Abi Hatim, hadisin Abu Darda'i. Abu Darda'i sahabin manzon Allah ne. Abu Darda'i wata rana an ambaci Luqmanul Hakim, sai ya ce: ma utiya ma utiya min ahlin wala malin wala hasabin wala fisalin. Shi Luqmanu da kaji ya samu karɓuwa a wajen Allah, Allah ya masa kyauta, bai bashi saboda iyalansa ko saboda dukiyarsa ko saboda asalinsa ko saboda halayensa ba. Walakinahu kana rajulan samsama, mutum ne mai yawan shiru, tawilu tafakkur. Shi Luqman mutum ne mai tsawon tunani, kusan ko da yaushe ka gan shi a tunani yake. Amikun nazari, mai zurfafa bincike, la'akari. Lam yanam naharan qattu. Abu Darda ya ce bai taɓa baccin rana ba shi Luqman. Wa lam yarahu ahadun qattu yabzuku wala yatanakha. Babu wanda ya taɓa ganin sa yana tofar da yawu ko yana fyace majina, wala yabulu, ko wanda ya taɓa ganin sa yana fitsari, wala ya tagawwad, ko wanda ya gan shi yana biyan bukatarsa ba haya. Ba za ka taɓa ganin wanda ya ce maka ya ga Luqman ya tofar da yawu ko ya face majina ko ya zubar da kaki ko yana fitsari ko yana ba haya ba, wala ya tasilu, bare kuma a ce ka gan shi yana wanka. Wala ya abasu wala ya haku. Saboda haka shi ba mutum ne mai wasa ba, ba mutum ne mai yawaita dariya ba. Wa kana la yu'idu mantaqan nataqahu ila an yaqula hikma. Baya maimaita maganarsa sai fa idan magana ta zama to ta hikima. In ya faɗa maka magana guda ta ishe shi. Idan magana ce ta hikima, yasta'idu to yakan maimaita, yakan maimaita saboda a gane. Wa kana qad tazawwaja, yayi aure, wa wulida lahu aulad, yana da yara, famatu, suka mutu, falam yabki alaihim, bai musu kuka ba. Wa kana yakhsha sultana wa ya'ti al-hukam, yakan je ga sarakuna da alƙalai, yakan ziyarce su ba domin ya saba da su ba, liyanzura wa yatafakkara wa ya'tabir, saboda ya ga yadda ake shari'a, ya yi tunani, ya yi la'akari da kuma godiya ga Allah. Fa bi zalika utiya ma utiya. Wannan duk hadisin Abu Darda ne, amma kuma hadisin bai da asali. Da dai ka gan shi a littafin tarihi da littafin tafsiri. So duk maganar da muka yi in dai akan Luqmanu ne, babu hujja a kanta, babu wata hujja a kanta. Luqman mutumin ina ne? Allah bai faɗa ba. Luqman annabin Allah ne?
Nan ma malaman sunna, malaman tafsiri sun rabu kashi biyu. In ka dubi tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, mujallal na farko, shafin 142. واختلفوا أيضا هو نبي أم رجل صالح. Shin Luqmanu annabi ne ko wani mutumin ƙwarai? Malaman suna sun rabu akai. Fa zakara aksaru ahli ilmi, mafi yawan malamai sun ba da labari ila annahu laysa bi nabiyyin, Luqmanu ba annabin Allah ba ne. Na'am, akwai fahimta da aka samu ta tabi'ai kamar al-Imam Suddi, al-Imam Sha'bi, Ikrima, annahu kana nabiyyan, cewa Luqmanu annabin Allah ne. Amma al-Imam Shawkani ya ce wal awwalu arjahu, fahimtan farko ita ce mafi rinjaye, kuma wannan fahimta ita ce mafi inganci. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya ce Luqmanu annabin Allah ne, ba annabi ba ne. Mafi gamsarwa shine bayanin al-Imam Shatibi. Al-Imam Shatibi a littafin Al-Muwafaqat, a mujallar na 4, shafin 158, ya ce in ka dubi Al-Qur'ani, kullu hikayatin waqa'at fil Qur'ani, duk labarin da Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani akwai dalili. Duk labarin da Allah ya kawo. To labaran da Allah yakan kawo su a cikin Alƙur'ani kashi biyu ne. Idan labarin kuma wannan shine al'aksar, fala yakhlu an yaqa qablaha aw ba'daha raddan laha aw laha aw la. Wato idan Allah ya kawo labari, idan wannan labarin cikinsa akwai abin da ba a son ku yi koyi da shi, to kafin a ba da labarin Allah zai yi matashiya a kai, ko bayan an gama ba da labarin Allah zai yi gargaɗi a kai. Wannan shine mafi yawan labarai da suka zo a cikin Alkur'ani. Duk inda ka ji Allah ya kawo kissa a cikin Alkur'ani, to idan ba a son a yi koyi da abin da ya zo a cikin labarin, kafin labarin ko a bayan labarin Allah Maɗaukaki zai yi matashiya, zai nuna maka wannan abin kada ku yi koyi da shi. Fa in waqa raddun fala ishkala fi butulani zalika al-mahki wa kazbihi. Saboda haka idan har ya zamanto kaga wani labari a cikin Alqur'ani, to abin da zaka fara lura da shi kafin labarin, shin Allah yana ƙarfafa wannan abin ne ko yana raunana shi? Bayan labarin, shin Allah yana raddi game da abin da ya zo cikin wannan labarin? To shi Alqur'ani Allah ya gaya mana furqanan, hudan, burhanan wa bayanan. Shi Alqur'ani littafi ne wanda yake rarrabe bayani. Saboda haka duk sa'ilin da aka samu wani labari a cikin Alkur'ani, zaka samu labarin ya taho da bayani mai ma'ana. Wa hudan, sannan labarin da yake zuwa a cikin Alkur'ani shiriya ne. Wa burhanan, yana zama hujja. Wa bayanan, sannan akwai bayani. Saboda haka idan Allah ya ba da labari, baka buƙatar wani ya maka sharhi, ya riga ya gama. Iyakar abin da Allah yake so ka sani shi zai faɗa maka. Wa huwa hujjatullahi alal khalqi alal jumla wat tafsili wal itlaqi wal umum. Shi Qur'ani, shi Alqur'ani hujja ce ga duniya gaba ɗayanta. Saboda haka idan Allah ya faɗi magana, wannan maganar yana ɗaure ta ta yanda kana gama ji ka fahimta, saƙon ya shigo gare ka kenan. Wa hazal ma'ana bi an yuhka fihi ma laysa bi haqqin thumma la yunabbahu alai. Ba zai taɓa yiwuwa Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, labarin ba a son ka yi koyi da shi, sannan kuma Allah bai tabbatar maka da bayani a kansa ba. Wannan babu. Sai ya ce to labari kashi, in ka dubi labaran Alƙur'ani ɗin za ka ga kashi biyu ne. Labarai da ake ba mu don mu yi koyi da halaye na magabata, jami'u ma hukiya anil mutaqaddimin min al-umam salifa. Idan Allah ya ba da labarin mutanen da, to kashi biyu ne, ka hikayatin anil anbiya'i wal awliya'i. Ko dai ka samu Alƙur'ani yana baka labarin annabin Allah ne, ko kuma ka samu Alƙur'ani yana baka labarin waliyin Allah. Sai ba wai duka labaran da suka zo a cikin Alƙur'ani suna tabbatar mana labaran annabawa ba ne, a'a. Shi Allah da ya tsara Alƙur'ani sai kawo labarai kashi biyu, labaran annabawa da labaran waliyan Allah. Kuma za ka yi mamaki, yanzu misali daga Suratul Baqara sai Suratu Ali Imrana, waye ake kira Imrana? Iyalan Imrana Imrana shine mahaifin Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Mahaifin Maryam shine Imrana. Kaga ba annabi ba ne. Amma fa ga sura guda Allah ya ba da suna Ali Imran, kuma Imran din ba annabin Allah ba ne. Kai ba ma shi ba, yassa din Maryam ai ba annabiya bace, amma sai Allah ya bata sura kuma, Suratu Maryam. Ɗan nata Isa annabin Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusuli. Ka gaya min sura a Qur'ani da ake kiranta Suratu Isa. Kaga babu. Sai Allah ya ɗaga sunayen waliyai sai ya aje sunan manzo. To idan ka dubi Alƙur'ani gaba ɗayansa, labarin da ya fi yawa shine labarin Annabi Musa alaihi salam. Babu annabin da Allah ya ba da labarinsa irin Annabi Musa. Wace sura kenan ake kiranta Suratu Musa? Kaga babu. Amma fa ga darajar Annabi Musa sai zaman to ba a ba da sunan ba. In ka gangaro sai ka samu akwai sura da ake cewa Suratul Kahfi. Wasu matasa ne fa waɗanda ba annabawa ba, sai Allah ya daraja su ya ba ma sura suna Suratul Kahfi. Amma kuma Annabi Musa ya zama ba a bashi sunan ba. To in ka dawo sai ka samu Luqmanu ba annabin Allah ba ne, sai Allah ya ɗauki sunansa ya ɗaga. Wato Allah yana ɗaga mutane kashi biyu, yana ɗaga manzanni ya ɗaga waliyan Allah. Wato abin da Alƙur'ani yake karantar da mu, kar ka ɗauka shi Alƙur'ani annabawa kaɗai yake darajawa. Alƙur'ani yana daraja masoya Allah a kowane zamani. Idan kai ma kana son Allah, to Alƙur'ani yana daraja ka a yau, wannan har zuwa tashin kiyama. Akwai misalai kashi biyu. Na farko akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan hadisi na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadillahi. Manzon Allah yake gaya masa habbai, ya ce daga cikin bayin Allah ibadan akwai wasu bayi, yagbituhumul anbiya'u wash-shuhada'u, da annabawa da shahidai suna sha'awar darajar da suka samu a ranar kiyama. Yanzu ka ji wannan magana, in ba don annabi ne ya faɗa ba, to mutum yana faɗanta sai an yi gardama da shi, sai an yi jayayya da shi. Manzon Allah ya ce Allah yana da wasu bayi, waɗannan bayin a ranar kiyama da annabawa da shahidai in sun dubi matsayin da suka samu suna sha'awar irin wannan matsayi. Kaga wannan babu shakka daraja ce mai girma. Shine sai aka ce to man hum, suwaye kenan? La'allana nuhibbahum, dan mun san dai ba za mu iya kama kafansu ba, amma mu so su, dan mu so su, dan in kana son mutum zaka zan tare da shi a kiyama, ko da aikinka bai kai nashi ba. Sahabbai da suka ji wannan magana saboda tawali'u sai suka ce ya Rasulullahi, suwaye mutanen nan? Kaga suna ganin dai su ba su ba ne, amma la'allana nuhibbuhum, tana yiwa mu so su, in mun so su albarkacin son da muke musu sai Allah ya haɗa mu da su a ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qaumun tahabbu bi nurillahi azza wa jalla, mutane ne waɗanda suka so juna saboda hasken Allah, min gairi arhamin, babu zumunci a tsakaninsu, wala ansabin, kuma babu dangantaka. Wannan haduwar da muka yi muna fatan tana da wannan siffa, saboda duk inda kuka hadu da mutane babu zumunci, babu dangantaka, ba kuɗi ba, abin da ya haɗa ku addinin Allah. Manzon Allah ya ce to matsayin da za ku samu a ranar tashin kiyama har annabawa sai sun yi sha'awarsa. Iza kana son mutum ne saboda addinin Allah, ba dan komi ba. Manzon Allah ya ce wujuhuhum nurun, fuskokinsu haske ne a filin hisabi. Allah ka samu na ciki. Alama nabira min nurin, sannan kuma mimbarin da Allah ya aje musu wanda za a ɗora su a kan mimbarin shi ma na haske ne. Manzon Allah ya ce la ya khafuna idza khafan nasu, duk abin da zai ɗaga hankalin ɗan adam a ranar kiyama banda su, razana dai ba ta samun su, ba sa firgita. Kaga su suka ɗauki wannan siffa la khawfun alaihim din. Babu, ba sa tsoro idan mutane sun ji tsoro, wala yahzanuna idza hazinan nasu, ba sa bakin ciki idan mutane sun yi bakin ciki.
Lokacin da manzon Allah ya ba da wannan amsa, sai ya karanta aya ta 62 ta suratu Yunusa: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Manzon Allah ya ce ku sani, waliyan Allah babu tsoro gare su kuma ba sa bakin ciki. Su waye? Sai Allah ya fassara mana, ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Kaga har yanzu akwai su waɗanda suke imani kuma suna kiyaye Allah. Shikenan. Kaga Allah bai ce annabawa mursalai sai ka ji tsoro baka cikin wannan. Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma sun kasance suna kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka yi imani to ka zan mai kiyaye Allah. Me ake nufi da kiyaye Allah? Duk abin da Allah ya ce kar kai, ka yi ƙoƙari ka bar shi. Kar ka yi sha'awar saba ma Allah. Idan kana da imani kana ƙoƙarin abin da Allah ya hana, to babu shakka za ka shiga cikin waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sai Allah ya gaya mana sakamakonsu: lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. A rayuwarsu ta duniya suna da albishir, haka ma a rayuwarsu ta lahira suna da albishir. Tashi a kiyama mala'ika na tahowa yana cewa ina daɗa maka albishir sai ranar da ka shiga gidan aljanna. Wallahi kafin ka bar duniya sai an maka albishir, a kwanciyan kabari a maka albishir, kana fitowa kabari albishir, idan an isa filin hisabi kana da albishir, har sai ka shiga gidan aljanna mala'ika zai ƙyale. Kuma saboda Allah ya daɗa samu mu ji daɗi sai ya ce la tabdila li kalimatillah, babu mai canza alkawarin Allah. Allah ka tabbatar mana wannan alkawari. To wannan martaba ce ba ƙarama ba. Mai yiwa ma kai kana tsammanin ƙaramar martaba ce, sai Allah ya ƙarasa magana da cewa zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, mujallal na 7 shafi na 369, zaka ga bayani a kansa. Kaga kenan annabi ya tabbatar mana akwai wasu bayin Allah waɗanda ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne, amma sun samu daraja a wajen Allah. To sannan akwai hadisin Abu Malik al-Ash'ari, ya rawaito hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, isma'u wa aqilu, ku saurara kuma ku hankalta. Manzon Allah ya ce ku saurara, ku saurari abin da zan faɗa kuma ku hankalci abin da zan faɗa muku. Anna lillahi azza wa jalla ibadan, ku sani Allah yana da wasu bayi, laisu bi anbiya, ba annabawa ba ne, wala shuhada, ba shahidai ba ne, yagbituhumun nabiyuna wa shuhada, amma annabawa da shahidai za su yi sha'awar matsayin da suka samu a wajen Allah, ala manazilihim wa qurbuhim min Allah, saboda irin masaukin da Allah ya ba su, saboda irin kusantar da suka samu a wajen Allah. Kaga ba annabawa ba ne, amma sun kusanci Allah, sun samu ɗaukaka. To shi wannan hadisi na Abu Malikin al-Ash'ari, wato sai ya ce a lokacin da annabi ya faɗi wannan magana, fa yaji'u rajulun min al-a'rab min qasiyatin nas, a majalisin manzon Allah can ƙarshe akwai wani balaraban ƙauye yana can ƙarshe ya ji maganar manzon Allah. Wa alwa bi yadihi ila nabi, sai daga hannu, ya Rasulallah, daga nesa, na faji abin da ka faɗa amma ina da nisa, sai dai bari maimaita ko na yi kuskure, in ji balaraban ƙauye. Nasun minan nasi, na ji kamar ka ce wasu mutane daga wasu mutane. Kaga balaraban ƙauye yana so a fahimtar da shi ba wai zuriyar annabawa ba, ba zuriyar manzanni ba, wasu mutane daga wasu mutane. Kaga kenan mutane ne kawai da aka saba da su. Kamar yana cewa ya Rasulullah, hadda ba ƙauye zai iya shiga cikin waliyan Allah. Nasun minan nasi, na ji ka faɗi wannan kuma ka ce laisu bi anbiya wala shuhada, su ba annabawa ba ne, su ba shahidai ba ne, yagbituhumul anbiya wa shuhada wala majalisihim, amma ka ce da annabawa da shahidai za su yi sha'awar matsayin da suka samu da mazauninsu, wa qurbuhum min Allah, da irin kusanci da suka yi ma Allah. Haka ne? Manzo Allah ya ce haka ne. Sai ce in athum lana, Jallihim lana, ka siffanta mana su mana da kyau yanda za mu gane, ya Rasulallah, ka siffanta su, ina so in gane tukun. Kaga yana so ya shiga kenan. Manzon Allah da ya ji maganar ba kawai, in ji Abu Malikin, ya ce duk wanda ke gurin sai ya ga manzon Allah fuskarsa tana murmushi. Manzon Allah ya ji daɗi har an samu ba ƙauye yana sha'awa ya shiga cikin waliyan Allah. Wannan abin sha'awa ne. Fasurra wajhun nabiyyi bi su'alil a'rabi. Sai manzon Allah ya sake bayani saboda wannan balarabe ya gane zai iya shiga cikin waliyan Allah. Mutumin ƙauye, mutumin karkara zai iya shiga cikin waliyan Allah. Sai manzon Allah ya ce masa, hum nasun min afna'in nasi. Ya tabbatar da abin da balaraben yake so ya sani. Mutane ne daga cikin ɗaiɗaikun mutane har ƙauyawa, wa nawazi alƙawabil, hatta ƙabilu ƙanana ana samun waliyan Allah a ciki. Lam tasil bainahum arhamun mutaqariba, illa dai abin da ake lura da shi, su mutane ne waɗanda ba zumunci ne ya haɗa su ba, ba zumunci ne ya haɗa su ba. Ka gansu a wuri guda, tahabbu fillah, abin da ya shigar da soyayya tsakaninsu son Allah ne, suna son juna domin Allah. Wa tasafau, haɗuwarsu duka akan son Allah ne. Saboda haka a ranar tashin kiyama, ya za'ullahu lahum yawmal qiyamati wala yafza'un, Allah zai ajiye musu wani majalisi kusa da shi, kusa da zatinsa, kuma ba za su firgita ba, ba za su samu razana ba. Sai manzon Allah a ƙarshen magana ya ce, wa hum awliya'ullah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wannan hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Wato wannan ya nuna maka su waliyan Allah suna da daraja a wajen Allah. Kaga mun samu hadisin Abu Huraira, ga hadisin Abu Malik na Ash'ari, ba su biyu ba ne. Al-Imam Tirmidhi ya ƙirga hadisai waɗanda suka ruwaito wannan labari. Akwai Abu Darda'i, akwai Abdullah bin Mas'ud, akwai Ubadatu bin Samit. Zaka gani a Sunan Tirmidhi, mujallal na 4, shafi na 567. Don haka Alqur'ani yakan ba mu labarin waliyan Allah. Luqmanu waliyin Allah ne. Luqman waliyin Allah ne. Amma Allah maɗaukaki bai gaya mana ƙasar da ya fito ba, bai gaya mana kabilarsa ba, bai gaya mana shekarunsa ba, saboda duk ba ma'ana. Abinda Luqmanu yayi shine mai ma'ana. Abinda Luqmanu yayi wanda shi ake son musulmi ya sani, amma ba wai ka san ƙasar shi ba, ba kuma ka san kabilarsa ba, saboda ai babu kabilar da ba a samu mutumin banza a cikinta. Ko kuwa in kana maganar Larabawa an samu manzon Allah, to a cikin Larabawan aka samu Abu Lahabi ko da Abu Jahal. So saboda haka dan an ce wane balarabe ne ba komi ba ne, wannan ba shi ne abin lura ba. Kuma dan an ce wane ɗan Afirka ne, to sai me? Ina ce a Afirka ne aka yi Fir'auna a ƙasar Masar. So ba inda ba za ka samu na ƙwarai ba, kuma ba inda ba za ka samu na banza ba. Ka daina duba tarihin mutane. Tarihin mutum ba shi da ma'ana. Me mutum ya karantar a rayuwarsa, wannan shine muhimmi. Me ka bari duniya ta amfana da shi, wannan shine muhimmi. Saboda haka shi Allah baya gaya maka labari, ai wani da ya dinga karatu sai da ya zama profesa, shine sai muka sa sunan shi a cikin Qur'ani. Ka taba ganin irin wannan? Ba, babu. Ba wannan ba ne. Me kai wa Allah? Idan ko kayi wa Allah, ko a ƙauye kake, Allah zai daga martabarka. Saboda haka shi Allah babu ruwansa da batun tarihinka ko ƙabilarka ko ƙasarka ko ma yawan shekarunka. Allah ya samu gani. Abu na biyu, Allah Maɗaukaki ya gaya mana cewa ya ba ma Luqmanu hikima. Walaqad ataina Luqmana al-hikmata, lalle hakika mun ba ma Luqmanu hikima. Mecece wannan hikima da Allah Maɗaukaki ya ba ma Luqman? Wannan kalma ce da take da faɗi, take da ma'ana mai tsawon bayani. Illa dai a taƙaice, kamar yadda ya taho cikin bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadith, yana juz'i na farko, shafi na 419. Idan aka ce wa mutum mai hikima, huwa alladhi hukimul ashya'a wa yutqinuha. Duk wanda ka ji an ce masa mai hikima, to mutum ne wanda yana tantance al'amari da gaske, baya wasa da al'amari, duk abin da zai yakan yi shi ya kiyaye, shine sai a ce wani mai hikima ne.
Wato yana matsayin kamar fa'ili ne, abin nan muf'ili aka kawo shi a matsayin fa'ilun. Saboda haka idan aka ce alhakimu ana nufin zul hikima, mai hikima. Mecece hikima? Hikima ita ce ibaratun an ma'rifati afdalil ashiya'i bi afdalil ulumi. Hikima ita ce ka san abin da ya fi daraja. Hikima ko magana ce za ka yi, idan aka ce wani mai hikima ne, za ka samu sai ya zaɓi kalmar kafin ya faɗa. Saboda ai kana iya faɗin kalmomi da yawa, amma sai ka zaɓo kalma sannan sai ka faɗa. Wani a ce mutum ne mai hikima. To kenan tantance al'amari, liman yuhsinu da qa'iqis sina'ati wa yutqinuha, mutumin da yake tantance al'amari in ma ta sana'a ko ta maganarsa ko ta mu'amala, ana ce mar mai hikima. Saboda haka hatta mutum mai sana'a akan ce ai wani mai hikima ne, saboda sana'arsa yana ƙoƙarin samar da wato abin da yake mafi daraja, yana kiyayewa. Wannan shi yasa aka ce mar alhakimu. Don haka duk sa'ilin da kaga Allah ya kawo kalma ta alhakim a Qur'ani, wannan fassara guda ce daga cikin fassarorin da malaman suna suka yi mata. Ya zo ta littafin da ake kira Zaharatu Tafasir, tafsirin Muhammad Ahmad Abu Zahra, ya rasu kamar shekara 50 da suka wuce. Yana fassara Suratul Baqara aya ta 269. A wannan gurin Allah ya tabbatar mana hikima wata kyauta ce wanda Allah yake yin ta ga wasu mutane. Kaga ya ce wa laqad atayna luqmanal hikma, lallai mun ba ma Luqmanu hikima. Amma a Suratul Baqara sai Allah ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Allah yana ba da hikima ga wanda ya yi nufi, Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Saboda haka zai iya ba ma waliyin Allah hikima, bai ba ma annabi ba. Wannan kyauta ce, wannan kyauta ce. Wa man yu'tal hikma, duk wanda aka ba shi hikima, faqad utiya khairan kasira, to an ba shi alheri mai yawa. To kaga a nan wa hadha huwa alladhi usifa bihi Luqman. Allah ya ce wa laqad atayna Luqmanal hikma. Ashe kaga wannan ya samu wata babbar kyauta. Luqmanu ya samu babban kyauta wanda Allah da kansa ya faɗa, man yu'tal hikma faqad utiya khairan kasira. So kaga Luqman ya samu wata kyautar hikima, ya samu kyautar hikima. Saboda haka yasa farko dama kamar yadda Allah ya gaya mana suratul Baqara, wanda duk Allah ya bashi hikima to ya bashi alheri mai yawa. Saboda hikima tana gaba da ilimi, ilimi daban, hikima daban. Kana iya samun ilimi baka da hikima. Saboda haka mai hikima baya samun hikima sai da ilimi. Saboda haka yasa hikima tana gaba da ilimi. Don mutumin da aka ce ma mai hikima ne to yana da ilimi, saboda jahilci bai samar da hikima. Wannan kyauta ce mai girma, domin ko da ilimi ne aka ba ɗan adam kyauta ce mai girma, bare kuma an baka hikima. Saboda haka farkon abin da Allah ya ce masa, anishkur lillah, ka yi ma Allah godiya. Saboda Allah ya ma kyautar da bai yi ma mutane da yawa ba. Sai ya ce masa, wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Ai wanda ya yi ma Allah godiya, to godiyan nan amfaninta yana komawa ga kansa ne. Wa man kafara, wanda ya butulce ma Allah, al-kufru shine kufranun ni'ima. Al-kufru shine butulci. Allah ya maka kyauta ka butulce, ka kasa yi masa godiya. To wanda ya butulci fa inna Allah ganiyun hamid, shi Allah mawadaci ne. Allah mawadaci ne, godiyarka ba ta ƙara mar komi. Hamidun, shi kuwa Allah mai cancantar yabo ne, ko da baka yaba masa ba, miliyoyin halittu suna yabon shi. Saboda ka in ya maka, kai mar godiya. In ka yi godiyar, amfaninka ne. To in ka dubi abin da Allah ya fara magana a kai, ya gaya mana cewa Luqman ya samu kyautar Allah. Mecece kyauta? Allah ya bashi hikima. Hikima ƙaramar kyauta ce? A Suratul Baqara Allah ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Me abu na farko da Allah ya ce masa? Anishkur li, ka gode min. Anishkur lillah, ka yi ma Allah godiya. Wanda wannan shine abu na uku da wannan aya take ɗauke da shi. Ƙa'ida ce, Idan ka dubi abin da Allah ya gaya ma Luqman, anishkur lillah, ka yi ma Allah godiya, sai ya bayyana wannan ka'ida, wa man yashkuru fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda yake yin godiya yana godiyan nan ne amfanin makansa. Wa man kafara, wanda ya butulce ma Allah fa inna Allah ganiyun hamidun, ai Allah mawadaci ne. Idan aka ce mawadaci, bai neman ƙarin komi. Babu abin da ɗan adam zai yi ya amfani Allah. Ba za ka ƙari Allah da komi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa. Ganiyun, Allah wadatacce ne, hamidun, Allah mai samun yabo ne wajen halittunsa. Yanzu idan ka dubi wannan a matsayin ƙa'ida, za ka ga misalansa a cikin Alkur'ani, kamar misali a Suratu Ibrahim aya ta 7: wa ista'azzana rabbukum, Allah mahaliccinku ya yi sanarwa, la'in shakartum la'azidannakum, idan kun yi godiya zan muku ƙari, wala in kafartum, in kuwa kuka butulce, to sai Allah ya ce inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsanani ne. Anan ashe kenan idan Allah ya maka ni'ima, idan ka gode, me zai faru? Sai ya ƙara. Idan ka gode sai ya ƙara. To sannan kuma ni'imar in kana son ta dawwama sai ka gode. Idan baka gode ba, ba za ta yi albarka ba. A Suratu Ali Imran aya ta 144 Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala wa man yurid sawabad dunya nu'tihi minha wa man yurid sawabal akhirati nu'tihi minha wa sanajzi shakirin. Za mu saka wa masu godiya. Sakayyar da Allah yake masu godiya shine sai ta ƙara. Idan Allah ya baka sai ka gode, sai ya ƙara maka. Idan kana son dukiyar ta dawwama, ka ƙara godiya, sai Allah ya ƙara saka maka. Sannan kuma abin da za ka lura, shi Allah ni'imar ta sama ba za ta ƙare ba. Matuƙar kana godewa, ƙarawa yake. Matuƙar kana godewa sai ya ƙara maka. A Suratul Nahl aya ta 96 ya ce ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Abinda yake wajen ku shi yake karewa, amma na wajen Allah fa a tabbata yake, bai karewa. To sai Allah ya gaya mana abu na farko, kuma wannan hakika wata karantarwa ce gare mu. Allah ya yi ma Luqmanu kyauta, babban kyauta. Me ya ce masa da farko? Ka yi godiya ga Allah. Saboda haka duk abin da Allah ya baka, karkare na ni'imar Allah, komi kankanta komi yawa, ka sabar makanka yin godiya ga Allah. Ka sabar makanka yin godiya ga Allah. Wannan shine darasi na farko. Duk mutumin da Allah ya bashi ko ne ne, idan Allah ya baka lafiya, ya baka dukiya, ya biya ma buƙata, komi kankantan ni'ima a wajenka, ka yi ma Allah godiya. Idan ka yi ma Allah godiya sai ya ƙara. Allah ka samu gadi. To mu je gaba.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
To sannan Allah sai ya ba mu labarin wa'azin Luqman. Da farko dai Allah ya gaya mana waye Luqman. Kai za ka ɗauka ya ce ai wani bakar fata, dogo, gajere ko mai jiki. A Luqman an mar kyauta, me kyautar? Hikima. Kuma aka ce yi ma Allah godiya. Shikenan. To ga wa'azin Luqman ga ɗansa. Wa idh qala Luqman li ibnihi, lokacin da Luqman yake gaya ma ɗansa, wa huwa ya'idhuhu, yana masa wa'azi, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada kai shirka ga Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙarin bayani game da ɗansa, nan ma sai an nemo sunan. To idan Allah ya ɓoye sunan, ya za a yi ka samu? Allah ya san ɗan yana da suna, amma bai faɗa mana ba. Inda Allah yana so mu san sunan ɗan, zai faɗa mana. Sannan Annabi Muhammad har ya yi wafati ya bar duniya bai ce ga sunan ɗan Lukumanu ba. Kuma sahabban manzon Allah ba wanda ya tambaya, saboda sun sani wa makana rabbuka nasiya, Allah bai mantuwa. Inda kaga Allah ya faɗi magana bai yi wani abu, to ka ƙyale, haka Allah yake so a sani.
Allah yana so ka san Luqmanu yana da ɗa, kuma shi Allah bai so ka san sunan ɗan ba. Don haka in ka dubi tafsirai zaka ga sunayen daban-daban, a ce masa sunansa Saranu, Kutaibi, Mishkamu, sunayen daban-daban. Malaman tafsiri kowa da irin abin da yake bayarwa. Akwai ma wanda yake cewa ai Luqmanu yana da ɗa da matarsa kuma duk kafirai ne, saboda haka yake ta musu wa'azi har dai suka musulunta. Da wannan duk bayani ne wanda babu shi daga Allah ko manzo, kuma ba dalilinsa. Idan aka ce Luqmanu ya yi ma ɗansa wa'azi, ai ba wai sai kafirin ɗa ake ma wa'azi ba, ɗanka musulmi kana masa wa'azi. Saboda ka ba ma'ana cewa ɗan Luqmanu kafiri ne ya mar wa'azi ya musulunta. Za ka gani a littafan tafsiri, amma gaskiya ba ma'ana kuma babu asali, babu hujja daga bakin manzon Allah ko kuwa sahabbansa. Ibnu Kasir ya ce, wato darasin da Allah yake karantar da mu a nan, hadhihi wasaya nafi'atun, wasiyoyi ne masu amfanin misalai. Allah yana karantar da mu yanda ya kamata mu yi tarbiyyan yaranmu. Allah yana karantar da mu yanda ya kamata mu yi tarbiyyan ‘ya'yanmu. Allah ka samu iya. Ya ya kamata ka yi tarbiyyan ɗanka? Sai Allah ya ba mu labari da Luqman. Kaga wannan Luqman abun hakimun, dama an gaya maka mai hikima ne. Hikimar kuwa ita ce zaɓen abin da ya fi dacewa. Idan aka ce uba yana da hankali, uba yana da hikima, ai wannan uban ba zai so a ce ɗansa ya shiga wuta ba. Saboda haka duk uba mai hankali matakin farko shine ya tseratar da ‘ya'yansa daga gamuwa da azabar Allah. Kaga babban hikimar da Allah ya ba mu Luqmanu kenan. Dan ba ilimi ba ne, hikima ce. Allah ya ba shi hikima, saboda haka yake kiran ɗansa, kuma Allah da kansa ya ce mana yana gaya ma ɗansa wa huwa ya'izuhu, yana ma ɗansa wa'azi, yana ma ɗansa wa'azi. A yau zaka samu mutum malami ne, amma bai taɓa aji ɗansa ya mar wa'azi ba. Malami ne, magana ma da ɗan ba ta haɗa su, saboda haka babu ruwan shi da ɗansa, yana ganin ya fi ƙarfin ya zauna ya mar wa'azi. Amma Luqman yuwajjihu ibnahu wa yurshiduhu ila ma fihi sa'adatihi wa salahihi fi darain. In ka dubi wa'azin da Allah ya ba mu labari game da Luqman, zaka ga an sa shi a matakai guda uku. Matakin farko aqida, mataki na biyu ibada, mataki na uku gyara halayya. Abubuwa guda uku Luqman ya ja hankalinsa a kai. Ya ja hankalinsa akan aqida, shine mataki na farko. Ya ja hankalinsa akan ibada, shine mataki na biyu. Na ƙarshe fa ya ja hankalinsa akan halaye na ƙwarai. To wannan shi ya nuna cewa Alƙur'ani ya samar da dukkan wata maslaha ga musulmi, sai dai in bai koma ga littafin Allah ba. Ashe Alƙur'ani ya karantar da mu ya kamata mu zama masu gargaɗi ga 'ya'yanmu, wanda kuma in ka dubi Suratu Tahrimi aya ta 6, ainihin ma Allah ya magana akai, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda suka yi imani ku tsare kawunanku da iyalanku game da shiga wuta, wa quduhan nasu wal hijara. Ita wannan wuta makamashinta mutane ne da duwatsu. Allah ka saba mu ba ne. Sayyiduna Ali, in ka dubi tafsirin wannan aya, Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce allimuhum wa addibuhum, wajibi ne ku karantar da 'ya'yanku, wajibi ne ku ladabtar da 'ya'yanku, wanda ya zo cikin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 8128. Kuma ba wai ɗanka kawai ba, hatta matarka, ba barinta za ka yi da jahilci ba. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Muhammad Shihabuddin Ar-Ramli, ya rasu shekara 486 da suka wuce, mai littafin Nihayatul Muhtaj, littafin mujallar na farko shafin 358, ya ce yajibu alal mar'ati an ta'lama ma tahtaju ilaihi min ahkamil haidi wal istihada wan nifasi. Ita mace dole ne ta san ilimin da ya shafi jinin haila da jinin istihaba da kuma jinin biki, saboda yana da alaƙa da ibadarta, yana da alaƙa da mu'amalarta ga mutane, yana da alaƙa da zaman aurenta. Shine sai malami ya ce wa in kana zawjuha aliman, shi mijinta in malami ne, Wajaba alaihi an yu'allimaha, to dole ne ya koyar da matarsa. Wa illa, in ko ba malami ba ne, falahal khuruj li su'alil ulama, wannan matar tana da damar ta fita ta je ta nemi ilimi. Yajibu alaihi tamkinuha min zalika, kuma shi mijin ba shi da ikon hana ta, ba shi da ikon ya hana ta zuwa neman ilimi, saboda ba zai yi ta ibada babu ilimi ba. Wa yahrumu alaihi man'uha, hana wannan matan zuwa makaranta haramun ne ga shi wannan mijin, illa in sa'ala wa akhbaraha, sai dai in ya yadda zai riƙa zuwa yana ɗauko ilimin, shi kuma ya zo yana karantar da ita, ya je ya karanta wajen malami, ya zo ya sauke mata. Fa fi zalika guniyatun an khurujiha, in ya yadda za a yi haka, to nan yana da hujjan da zai hana ta fita gida zuwa majalisin ilimi wa nahwihi ba tare da yardan shi ba. So kaga dole ne mu tseratar da matanmu da ‘'ya'yanmu daga azabar Allah. Abu na farko da Luqman ya yi shine gargaɗin yaronsa game da shirka. Kaga matakin farko shine tseratar da aƙidar iyali, don aƙida tana gaban komi. Ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billahi, kar kai shirka da Allah. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ba da labari, ya ce a lokacin da Allah ya saukar da aya ta 82 ta suratul an'ami, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da wani zalunci ba, waɗannan suna da tsira kuma su ne shiryayyu. Wannan abu ya takura wa musulmai, in ji Abdullahi ɗan Mas'ud. Saukar ayan nan ya takura wa musulmai. Shakka zalika alal muslimin. Menene ya takura musu? Wato sun samu damuwa. Don Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da wani zalunci ba. Suka ce, ya Rasulallah, ayyuna la yazlimu nafsahu, waye cikinmu wanda bai zaluntar kansa? Duk ɗan adam yana kuskure. Sai manzon Allah ya ce, laisa zalika, ba wannan ba ne, inna ma huwa shirku, ai zalunci da ake magana shirka ce. Shine sai manzon Allah ya ce, alam tasma'u ma qala al-umanu libnihi, ashe ba ku ji abin da Luqmanu ya ce ma ɗansa ba, wa huwa ya'idhuhu, yana masa wa'azi, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada ka yi shirka ga Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Kaga kenan babu zaluncin da ya kai shirka ga Allah, babu shi. Saboda Allah shi ya halicce ka, sai ya zamanto shi zaka cuta, ka cuci wanda ya halicce ka, wannan cuta ya fi kowane muni. Saboda haka yasa ake cewa zalunci ya fi kowane muni. Hadisin yana Sahih Bukhari, kitabut tafsir, hadisi na 4776. Saboda haka mahaifi ya karantar da 'ya'yansa matakin farko na aqida, asasul iman yaqumu ala ibadatillahi wahdahu. Amma in ka lura sai ka ga iyayen nema suke fara gurɓata aƙidar 'ya'yansu. Maimakon abin da Luqmanu yayi, ka raba ɗanka da shirka, ya kai ɗana kada kai shirka daga Allah, to sai zama mahaifin ne ma zai fara ƙulla shirka ma ɗansa. Allah ka tsare mu. Saboda ka wajibi ne mu karanta, mu riƙa aiki da abin da Allah ya karantar da mu, wato na labarai da suka zo a cikin Alƙur'ani. To tunda an zo magana akan iyaye, sai Allah maɗaukaki ya ce, wa wasaina
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Mun yi wasiya ga ɗan adam dangane da iyayensa, biwalidayhi. Mun yi wasiya ga ɗan adam, wato Allah ya yi umarni ga musulmi dangane da iyaye a kyautata musu. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa rauni akan rauni, ga raunin ita mace ce, sannan ga raunin da cikin yake jawo mata na da ni'ima ga iyaye har suka iya haihuwar ɗa. Wannan ni'ima ce ta Allah, amma duk da haka saboda rahamar Allah Sai ya ce ka gode min, ka gode ma iyayenka. Kaga Allah sai ce ka gode ma iyayenka, kamar iyayenka sun yi wani abu, ba abin da suka yi. Iyayenka ba su yi kaumi ba, duk abin da ya faru game da halittarka aikin Allah ne. Aikin Allah ne shi kaɗai. Ka tambayi babanka me yayi a jikin ƙiran halittanka, zai ce maka babu. Amma saboda rahamar Allah sai ya ce ka gode ma iyayenka, ai sun yi ƙoƙari, sun yi aiki. Ka gode min, ka gode ma iyayenka. Allah ya ce ilayyal masir, makoma tana gare ni. To sai ya ce gaba.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, idan suka dage maka, shine jahadaka, suka turje suka nace, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, sai ka yi shirka da ni abin da kai baka da hujjarsa. Iyaye su turje sai yaro ya bi aqidar su, manufarsu, kuma koda ba gaskiya ba ce. Sai Allah ya ce fala tuti'huma, kar kai musu biyayya, kada kai musu biyayya. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, amma duk da haka kai zaman kirki da su a nan duniya. Duk da haka kaga ya gwada cewar ba za ka bi iyayenka akan bata ba, amma kuma ba za ka bar kyautata musu ba. Shine wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, ka zauna da su a nan duniya kyakkyawan zama. Saboda haka mahaifanka, iyayenka, ko da ba musulmai ba ne, dole ka kyautata zama da su. Inda za a samu matsala shine inda aka shiga hakkin Allah, to kar ka yadda ka ƙetare dokan Allah. Ba za ka saba ma Allah ba, sai dai kuma za ka kyautata lafazi na nuna ladabi ga iyayenka. Allah Maɗaukaki ya ce wata bi sabila man anaba ilai, kuma ka bi tafarkin wanda ya karkato rayuwarsa zuwa gare ni. Ba iyayenka ba, sai ka duba wani malami ne yake son Allah, to ka bi wannan malami. Summa ilayya marji'ukum, sa'an nan makomarku tana gare ni dukkanku, da kai da iyayen da malamin. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, zan ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwarku ta duniya. Wannan yana cikin dalilai da suke nuna cewa ba a yi ma iyaye biyayya akan sabon Allah, duk da darajar da suka samu a wajen Allah. Allah ya samu gani. Sai ya ce gaba.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يات بها الله إن الله لطيف خبير.
Bayyana darajar iyaye da kuma zama da ya kamata a yi da su. To nan an dawo maganar Luqman ga ɗansa. Allah tabaraka ta'ala yana ba mu labari. Kaga abu na farko da Luqman ya gaya ma ɗansa, kada ya yi shirka. Na biyu fa, ya ƙarfafa masa imani da ranar tashin kiyama. Ya bunayya, ya kai ɗana, kar ka yadda ka rena zunubi. Abin da ya karantar da shi kenan. Adamu istisgari zunub, kar ka yadda ka rena zunubi. Innaha in takum misqala habbatin min khardali, da za ka yi laifi kankani kamar girman ƙwayar komayya, fatakun fi sakaratin, ya zama yana cikin wani kurman dutse, au fi samawati, ko a cikin sammai, au fil ardi, ko a nan ƙasa, ya ati bi Allahu, ka sani Allah zai zo da wannan. Inna Allaha latifun khabir, lalle Allah mai tausasawa ne, Allah masani ne mai ba da labari. Yana masa magana akan al-muhasaba, domin wannan aya tana karantar da mu ne al-muhasaba, mutum ya rewa kansa hisabi kafin ranar tashin kiyama. Mu riƙa yi wa kawunan mu hisabi. Yana gwada cewar babu abin da Allah bai san shi ba. Duk abin da kake yi, komi kankanta komi yawa, a rubuce yake, kuma za a kawo shi a filin hisabi. Duk abin da muke yi.
Kuma abin da zai fassara maka wannan wata ayar ce kuma, domin aya takan fassara aya, shine mafassara mafi inganci. Akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce wata rana wani mutum ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzon Allah yana gidanta kenan. Mutumin da ya taho daga cikin masu kuɗin garin Madina ne, mawadaci ne. Ya taho ya samu Annabi yana gidan Aisha, ya nemi izini aka ba shi dama ya shigo. Ya ce ya zauna, manzon Allah ya ce zauna. Qa'ada baina yadayin nabi, sai ya zauna a gaban Annabi yana fuskantar manzon Allah a gidansa. Sai ce ya Rasulullah, inna li mamlukin, ina da bayi, ni mawadaci ne. Waɗannan bayin nawa yukazzibunani wa yukhununani wa ya'sunani, babu zaman lafiya a tsakaninmu, su ƙaryata ni, su ci amanata, su saɓa min. Ni kuma fa ashtumuhum wa adribuhum, in zage su, in dake su, haka muke. Ba sa ganin darajata, suna cin amana na, suna saba min, ni kuma ga duka ga zagi. To abin da ya dame ni, abin ya ci ya ƙi cinyewa. Ka kaifa ana minhum, ina so ka mun bayani yaya al'amari zai kasance tsakanina da su a kiyama. Sai manzon Allah ya ce ai abu ne mai sauƙi. Yuhsabu ma khanuka wa asauka wa kazzabuka. Idan an tashi a ranar kiyama za a yi ƙirga laifin da suka yi maka, wa iqabuka iyahum, waje guda kai kuma za a yi dubi uqubar da kai musu. Kaga za a ƙirga laifinsu, kai kuma uqubar da kai musu a dube ta. Fa in kana iqabuka iyahum bi qadari zunubihim, idan horon da ka dinga yi musu ya zama daidai yawan laifinsu, manzon Allah ya ce kana kafafan, to ai shikenan ya zama an raba daidai kenan, baka da matsala. Lalaka wala alaika kenan, baka samu ladan riƙon bayi ba kuma baka samu azaba a dalilin riƙon bayi ba. Wa in kana iqabuka iyahum duna zunubihim, idan kuwa horon da kai musu bai kai laifinsu ba, laifin nasu ya fi horonka yawa, kana fadlan laka kenan a lahira za a karɓa maka wani ragowar hakki a wajen waɗannan bayi. Wa in kana iqabuka iyahum fawqa zunubihim, idan kuwa horon da kai musu ya fi laifinsu, iktussa lahum minkal fadlu, to fa za a karɓa musu rara a wurinka a ranar tashin kiyama, saboda horon da kai musu ya fi laifinsu yawa. Shine Aisha ta ce fatanahar rajulu, da can yana zaune a gaban Annabi, da manzon Allah ya gama maganan nan sai ya ja jiki ya tafi gefen bango, ya haɗa kai da gwiwa, ya biki yana kuka wa ya hatifu yana ta tafi. Ce ashe aikin da bai kare ba, yana ta tafi saboda ya san horon da ya bayin ya fi laifin bayin yawa. Kaga kenan suna da rarar lada a jikin shi a ranar kiyama. Shine sai manzon Allah da ya gan shi duk ya damu, ya ce masa amma taqra'u kitaballah, kai baka taɓa karanta littafin Allah ba ne? Ai ba sabon abu ba ne, abin da na faɗa maka yana Qur'ani, suratul Anbiya aya ta 47. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama, za mu sauke ma'aunai na adalci, ma'aunai na adalci a ranar tashin kiyama. Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'an, babu wani rai da za a cuce ta wani abu. Ka dubi yadda Allah ya kawo magana, la tuzlamu nafsun shay'an. Kaga ya gwada ko da ɗanka ne sai an yi hisabi tsakaninka da shi, kuma akan komi ne sai an yi hisabi. Shi sa aka samu nafsun da kuma shay'an, akan komi ne sai an samu hisabi. Wa in kana misqala habbatin min khardalin, kaga yake fassara wancan aya. Wa in kana misqala habbatin min khardalin, ko da kuwa aikin mutum bai wuce gwargwadon ƙwayar komayya ba, Allah ya ce a taina biha, sai mun kawo wannan aikin. Wa kafa bina hasibina, Allah ya ce mun isa mu zama masu hisabi ga mutane baki ɗaya. To wannan mutumi sai ya yi tunani, sai ya gane ai akwai inda zai samu lada har yanzu. Maimakon a tashi a lahira ya rasa lada saboda zaman shi da bayi. Sai ce wallahi ya Rasulallah, ma ajidu li wa li haula'i shay'an khairan min mufaraqatihim. Na duba da kyau, na ga in na ci gaba da zama da bayin nan nawa, to.
To za su riƙa min laifi ne, ni kuma ina cutar su, kana kuma a lahira su ɗebe min lada. To mafi alheri shine in yanta su gaba ɗaya a yau. Kaga idan ya yanta su a ranar tashin kiyama kuma ba shi da zunubi a tare da su. Shine sai ya ce ushhidukum annahum ahararun kulluhum. Ya ce ina kafa muku shaida ya Rasulallah, duka bayina na yanta su domin Allah. Saboda kaga idan ya yanta waɗannan bayi, to idan an tashi a lahira babu wani abu na hisabi illa kawai tun da ya yanta mutum an yanta shi daga wuta. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2531, yana Sahihu Jami'u Sagir, hadisi na 7895. So in ka dubi abin da Luqman ya gaya ma ɗansa a nan, ya ce masa inna ha in taku misqala habbatin min khardal ya bunayya innaha taina biha. Ashe zaka gane Luqmanu yana karantar da ɗansa ne kada ya rena zunubi. Shi yasa ya bashi misali da ƙwayar komayya. Kar ka ɗauka shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai an yi babban laifi ake saba mar, ƙaramin laifi ma bai dace a yi ma Allah ba. Kuma ka daina sake jiki da ƙananan zunubi, za su iya halaka ka a ranar tashin kiyama. Wannan yana nuna tarbiyya da ya kamata mu yi ma 'ya'yanmu, kamar yadda Luqman ya gabatar. Bada Luqman ma'a ibnihi fil mau'iza bil ahammi. In ka dubi yadda Allah ya tsara Alqur'ani, shi Luqman sai ya fara gabatar da muhimmi, sai wanda ke bin wannan a muhimmanci, sai wanda ke bin wancan a muhimmanci, al ahammu fal ahammu. Sai ya kawo wanne ne ya fi muhimmanci, shine a raba ɗa da shirka. Hiya adamu shirki billahi ta'ala. Karka yadda kai shirka ga Allah. Saboda ka ilimin farko da yake zama wajibi akan iyaye su ba ma 'ya'yansu ilimi ne na tauhidi, yaro ya san Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu fa almuhasaba, yaro ya zanda tunani tun yaro bai balaga ba, ya san da cewar akwai lahira tun yana ƙarami. Kar ka ɗauka sai ya balaga sannan za a ce ai akwai lahira, akwai hisabi. Luqmanu yana karantar da ɗansa cewar akwai hisabi tun yaron bai balaga ba. To sannan sai aka je mataki na gaba wanda shine yake bin bayan waɗancan ta muhimmanci, sai ya ce masa:
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Sai Luqman ya ce ma ɗansa: ya bunayya, ya kai ɗana, aqimi salata, ka tsaye da sallah. Ai kaga yadda kalmar shahada ta zo kenan. Kamar shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai me? Sai iqamus salati. Kaga wannan tsari tun annabawan farko haka tsarin yake. Kalmar shahada ba abin da ke bin bayanta sai sallah. Ya bunayya, kar kai shirka, kar ka rena laifi. Sai ce ya bunayya aqimis salata, ka ringa tsaye da sallah. Mutum nawa yake gaya ma ɗansa ya je yayi sallah? Mutum nawa? Allah ka samu iya koyi da su. To kaga ya kamata ka sa ido ga yara, ka ringa umarnin su mai da hankali ga ibada, ko da ko ba sa yi, kai ka sauke naka nauyi. Amma ya zamanto ka ƙi faɗa, to kaga kenan kai da kanka ka dasa ainihin halakar ɗanka. Saboda ita sallah ita ke shirya ɗan adam. Kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana ne, idan muka sa ‘ya'yanmu suna sallah suna ƙanana, to Allah zai tsare musu imani in sun girma. Kaga kenan yaro ya saba da sallah tun yana ƙarami, ya huffahu ala fi'ilil khairati, ya zamanto uba yana kwaɗaitar da ɗansa game da abubuwan da suka shafi aikin alkhairi. Ya ce wa amur bil ma'rufi, duk wani abu mai kyau ka ringa umarni a yi shi, wanha anil munkari, ka ringa hana aikata mummunan aiki. Kaga kenan yana gaya ma ɗansa, ka ringa umarni a yi abu mai kyau, ka ringa hana abubuwa marasa kyau. Wasbir alama asabaka, kuma ka yi haƙuri akan abin da ya same ka. Inna zalika min azmil umur. To sai ya ce wannan yana cikin mafi muhimmancin al'amura. Me ake nufi?
Dan ya jera abubuwa da yawa, kaga ya ce ka tsaye da sallah, ka ringa umarni a yi abu mai kyau, ka ringa hana abubuwa marasa kyau, ka yi haƙuri. Abubuwa guda huɗu ɗin nan, wanne ne ake cewa zalika ɗin nan min azmil umur? To galibin malaman tafsiri sun ce na farko ne, saboda adafin ya koma ga na fari. Yarji'u ila iqamati salati. Tsai da sallah, Allah ya ce abu ne mai wuya, sai ka tsaya sosai akan yara da su. Inna zalika min azmil umur, wannan yana cikin al'amura masu wahala, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan zaka gani a tafsirai da yawa, kamar Anwaru Tanzil wa Asraru Ta'wil na al-Imam al-Baydawi, kamar Madarikut Tanzil na al-Imam an-Nasafi, kamar Irshadul Aql Salim na al-Imam Abu Su'ud. Al-Imam al-Qurtubi yana fassara wannan ayar, sai ya ce wannan yana nuna cewar wasa da sallah yana cikin alkaba'ir allati yubaqu biha sahibuha wala khilafa fi zalika. Domin Luqman baya ga shirka sai ya kawo maganar sallah. Kaga sallah kenan ita ce gaban komi. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya ba da labarin Sayyidina Umar lokacin yana halifa. Sayyidina Umar ya rubuta takarda ya aika ma gwamnoni, da yake shine shugaban musulmai, ya aika ma gwamnoninsa wasiƙa. Wasiƙar abin da Sayyidina Umar ya rubuta a zamaninsa, ya ce: "Inna ahammu amrakum indi as-salatu." Sayyidina Umar shine shugaban ƙasa, ya rubuta takarda ya aika ma gwamnoni, ya ce musu: "Abu na farko game da al'amarinku a wajena shine sallah," in ji Sayyidina Umar. A ce shugaban ƙasa ya aika ma gwamna, abu matakin farko wanda yake mafi muhimmanci gare ni ita ce sallah. Shine Sayyidina Umar sai ya ce: "Man hafizaha wa hafaza alaiha hafiza dinahu." Saboda ita sallah, duk wanda ya tsare ta ya kula da ita, to ya tsare addininsa gaba ɗaya. Wa man bayya'aha fa huwa lima siwaha adya. Duk wanda ya tauye sallah, to in ka dubi sauran sassan ibada a wurin shi, zaka ga cewar sun fi lalacewa. Duk mutumin da kaga yana wasa da sallah, to musuluncin gaba ɗaya ya fi rena, wato ya rena shi gaba ɗayansa, domin sallah ita ce mafi na ƙarshe. Idan har aka ce mutum ya yi wasa da ita, to babu shakka sauran sassan musulunci sun fi lalacewa. Don haka abubuwa guda biyu ɗin nan, ka riƙa yin godiya ga Allah akan ni'imarsa, ka yi ma iyayenka addu'a, wanda ya taho cikin bayanin magabata, yana cewa kamar Sufyan bin Uyayna yana cewa: "Man salla salawatul khams faqad shakara Allah." In ka samu damar sallah sau biyar a rana, to kamar ka yi ma Allah godiya ne. Wa man da alil walidain fi adbari salawatul khamsi, bayan sallan farilla ka riƙa yin addu'a ma iyayenka. Idan har kana musu addu'a, faqad shakartahuma, to ai ka musu godiya. Idan dai har kana yi ma iyayenka addu'a bayan sallar farilla, to tamfar kana musu godiya ne. Shi kuma Allah, idan har ka samu sallah biyar a rana, to kamar godiya. So idan aka ce anishkur li wali walidayka, ka gode min da iyayenka, inda za ka yi sallah sau biyar, a kowace sallan farilla ka roƙa ma iyayenka addu'a, to ka tsaye da wannan aya. Wannan aya ta yi aiki a gurinka. A ƙarshe Luqmanu yake gargaɗin ɗansa game da haƙuri. Ɗaɗɗaya ne daga cikin mutanenmu wanda ke karantar da yaro muhimmancin haƙuri. Ka zan mai haƙuri da talauci, mai haƙuri da ciwo, mai haƙuri da halin da ka samu kanka, mu'amalarka da mutane. Shine yake ce masa: "Wasbir alama asabaka." Ka zan mai haƙuri akan abin da ya same ka. Don mutumin da ya zamanto baya da haƙuri, to zai ta nadama a rayuwar shi. In ka dubi Alƙur'ani, zaka ga Allah yana ta karantar da annabi: "Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri." A Suratu Hudu aya ta 115: "Wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin." Kai haƙuri, Allah bai tauye ladan masu haƙuri. A Suratu Yunus aya ta 109: "Wattabi ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin." A Suratu Taha aya ta 130: "Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha." Alqadi Abubakar ibn al-Arabi, Allah ya mishi rahama, shekararsa 900 rabuwansa da duniya a yau. Yana da littafi da ya magana game da matsayin yara, Ya ce ilam, ya kamata ka sani, anna sabiya amanatun inda walidaihi. Yaro da kake gani amana ce, ba kyauta ba ne. Amana ce Allah ya dankanta ta a hannun iyaye. Wa qalbuhu at-tahir, a lokacin da Allah ya baka amana, abin da zai gwada maka cewa amana tana da wuyan riko, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka wannan amana, zuciyar yaron tana da tsarki. A lokacin da Allah ya baka yaro, zuciyarsa tana da tsarki da tsafta, min kulli naqsin wa suratin, daga kowace naƙasa, khaliya, babu naƙasa a tare da wannan yaro. Domin lokacin da Allah ya maka kyautan jinjiri, zuciyar ta zo da tsafta, babu komai a ciki. Wanda shi ke gwada maka wannan amana tana da wahalan ɗauka. Wa huwa qabilu li kulli naqshin wa qabilu li kulli ma yumalu bihi ilai. A daidai wannan lokaci da Allah ya baka haihuwa, yaron da ya taho duniya, zuciyar tasa sai Allah ya sa ta zama magnet, duk abin da aka jefa za ta ɗauka. A wannan lokaci, in ji Alqadi Ibn al-Arabi, fa in uwida alkhaira, idan aka saba ma yaro da alkhairi, wa allamahu nasha'a alaihi, idan aka sanar da yaro alkhairi, to yaro sai ya tashi a kansa, wa sa'ida fi dunya wal akhirah, kuma zai ji daɗin rayuwarsa ta duniya da lahira. Sannan ba yaron kaɗai ba, yusharikuhu fi sawabihi abawahu, ya iyayensa za su yi tarayya da duk wani ladan da ya samu a ranar tashin kiyama. Wa kullu muallimin lahu wa mu'addibin, haka duk wani malamin da ya karantar da wannan yaro, duk wani mai ladabtarwa da ya masa ladabi, zai ci ribarsa a ranar tashin kiyama. Wa in uwida sharra wa uhmila, lokacin da Allah ya baka kyautar yaro, zuciyarsa kamar magnet ce, idan ka yi watsi da shi, dama shaidan yana neman irinsu. Ya ce ihmalal baha'imi, sai ka yi watsi da yaronka yadda ake watsi da dabba, shaƙiya wa halaka, wannan yaro sai ya taɓe, sai ya halaka. Idan yaron ya halaka fa, wa kana alwizru fi raqabatil Qayyim bihi wal waliyyi alai. Waye yake da hakki na halakan wannan yaro? Wanda ya ci amanarsa shine ubansa ko waliyin da ke kulawa da shi. Saboda haka Allah ya riga ya gama, sai ya tara su a aya guda, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi ya ce wa mahma kana al-abu yasunuhu min nari duniya, duk yanda uba ya so ya raba ɗansa daga wutar duniya, kaga babu wanda ke son ɗansa ya wahala, saboda haka yasa za ka kashe kuɗi ɗanka yi karatu saboda kar ya wahala. Ibn al-Arabi ya ce fayanbaghi an yasunahu min naril akhirah, babban wuta da ya kamata ka tsare ɗanka kar ya shige ta ita ce wutar lahira, ba ta duniya ba. Wa huwa aula, shi yafi dacewa a sa lura game da yara. Wa siyanatuhu bi an yu'addibahu wa yuhazzibahu wa yu'allimahu mahasin al-akhlaqi, ya kamata a yi wa yaro tarbiyya, a karantar da shi halaye na kirki. Yahfazahu min al-qurana'i su'i, a riƙa sa lura ga miyagun abokai, ana raba yara da su. Wannan duk karantarwa ne da Alkur'ani ya kawo mana, ba wai tsari ne na al'ada ta Bahaushe ba. Saboda haka ya kamata a ce mutum ya sa lura ga yaronsa, in ji Alƙazi Ibn al-Arabi, ya ce bal yanbaghi an yuraqibahu min awwali amrihi, tun daga farkon al'amarin yaro ya kamata uba ya sa ido har zuwa lokacin da Allah zai raba su, in ma ta mutuwa ko kuwa ta samun shiriyar yaro. Wannan ya zo cikin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, yana mujallar na 3, shafi na 69. So kaga an samu karantarwar aqida, an samu karantarwar ibada, saura kuma karantarwa ta halaye. Yace masa
ولا تصاعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wala tusair khaddaka lin-nas. Luqman ya ce ma ɗansa, to yanzu kaga an koma matakin tarbiyya. Ashe hatta halayen yaro ya kamata ka koya mar yanda zai zauna, halayensa. Ya ce wala tusair khaddaka, ya kai yaro, ka daina ɗauke kanka, ka daina ɗauke kanka linnasi, ga mutane.
Kasa akwai wanda in ya zo wuce mutane, ya san mutane ne wanda ya kamata a ce a yi musu sallama ma, amma sai ɗauke kai yana ganin su. To wannan shine la tusair khaddaka. Da Larabci akan ce sa'ara idza mala wa a'rada takabburan. Saboda girman kai mutum ya zo wucewa ya gan ku, amma sai kau da kai saboda kar ma ku haɗa ido, bare ma ya muku sallama, saboda yana ganin ku ku kai ya mai muku sallama. Wannan al'ada ce mara kyau, Allah da kansa ya haramta. Kaga yake gaya masa, kar ka zama mai ɗauke kai ga mutane, kar ka zamanto mai ɗauke kai ga mutane. Wala tamshi fil ardi maraha, kuma kar ka dinga tafiya a doron ƙasa kana taƙama. Tafiyar taƙama kar ka yi. Saboda Allah, mu nawa ne muke gaya wa ‘ya'yanmu irin tafiyar ma da ya kamata su yi? Kayan ma da suke sawa ba mu damu ba, tufafin da ɗan ya sa baka damu ba. Irin tafiyar ɗanka, kana kallon ɗanka yana tafiya irin ta kafirai, kai ka sani wannan tafiyar ba ta mutanen kirki ba ne. Kana gani amma baka iya hanawa ba, kuma kana karanta Alƙur'ani. Yanzu Alƙur'ani da muke karantawa, mu cewa Allah ne mun karanta ba mu yi aiki da shi ba, Allah shi kare mu. Wala tamshi fil ardi marha, ya kai ɗana, kar ka yi tafiya akan ƙasa kana taƙama. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Allah bai san duk wani mai taƙama mai alfahari. Duk wani mai taƙama mai alfahari Allah baya son shi. Wannan ya zo cikin Alƙur'ani kamar Suratul Nisa'i aya ta 36, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. A Suratul Hadid aya ta 23, wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk abin da ya shafi taƙama Allah bai son shi. Da za ka samu littafin al-Imam al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali shekararsa 938 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Littafin sa Ihya Ulumuddin littafi ne wanda yake da albarka, yana mujallar na 3 shafi na 459, ya ce ji da kai shine alfahari. Wato jiji da kai ya ɗauki matakai kamar guda takwas. Ya ce anna majmu'a ma bihi samaniyatu aqsamin. Na farko, an yu'jaba bi badnihi fi jamalihi wa hay'atihi wa quwwatihi wa husn sautihi. Ya zama kana alfahari da halittarka, alfahari ko dai da fatarka, kai kyakkyawa ne, ko kana da kyakkyawar murya, wani abu dai da ya shafi halittanka wanda kai ka san ba kai kai ba. To amma ka yi alfahari da wannan shi ma haramun ne, saboda ba aikinka ba ne, Allah bai so. Alfahari ta halitta na ɗaya. Ya ce na biyu, albatashu wal quwwa, mutumin da Allah ya bashi ƙarfi ya ringa alfahari da wannan ƙarfin, wanda in ka dubi tarihin Adawa dalilin hallaka su kenan. Allah ya baka ƙarfi sai kana alfahari da wannan ƙarfin. Taƙama da ƙarfi shi ma Allah bai so. Na uku, al'ujubu bil aqli wal kiyasa wat tafattun. Akwai mutumin da ke alfahari da ƙwarewarsa. Zaka samu mutum yana alfahari da ilimi, ai na karantu ba abin da ban sani ba, saboda ka riƙa cika baki. Duk wanda zai yi alfahari da ƙwarewa ko ilimi min masalihid dini wa duniya, ba ma duniyar ba, ko da addini ne, da za ka yi alfahari da ilimin addini, kai ma da ka shiga cikin waɗanda Allah bai son su, saboda alfahari gaba ɗayansa Allah bai ƙauna shi. Na huɗu, al'ujubu bin nasabi sharifi, mutum ya yi alfahari da cewa ai shi asalinsa su manyan mutane ne. Dan akwai mutumin da ke alfaharin ni gidanmu kaza, saboda haka ko bayani zai maka sai ce ni dan wane ne. To ai alfaharin za kai ya kamata ka gaya wa mutane matsayinka, ba dan wani ba. Da zaran ka ji ana dan wane, to bai taka sawun shi ba. To duk wanda zai alfahari da nasaba shi ma yana tare da wannan siffa ta al'ujub wanda Allah bai santa. Na biyar shine alfahari da muƙami, mutumin da zai alfahari da muƙami, imma na addini ko na siyasa. Na shida, al'ujubu bi kasratil adadi, mutumin da zai alfahari da yawan yara ko yawan dukiya ko yawan dangi. Sai ya ce na bakwai, wanda zai alfahari, na'am, da haihuwa kai. Na bakwai shine wanda zai alfahari da dukiya. Sai ce na takwas, al'ujubu bir ra'ayi al-khata'i al-jam'iyya, shine mutumin da zai alfahari da ƙungiya. Waɗannan nau'ukan alfahari guda takwas al-Imam al-Ghazali ya ce iyakarsu kenan.
In dai kana son ka rabu da fushin Allah, to sai ka rabu da waɗannan siffofi. Allah ya kare mu. Luqman ya ce ma ɗansa me?
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Ya ce waqsid fi mashika, ka zan mai tsaka-tsaki wajen tafiyarka. Idan kana tafiya ka ringa yin sa tsaka-tsaki. Wata wannan ba ma tafiya ba, gaba ɗaya rayuwar musulmi haka ake so ya zama. Gaba ɗaya rayuwar musulmi ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyya a Majmu' Fatawa, mujallal na 22, shafi na 565. Kenan abin da ake son musulmi ya samu idan yana tafiya, a samu as-sakina, al-qasdu fil haraka wal mashi mutlaqan. A samu nutsuwa a tafiyarka. Idan kana tafiya a samu nutsuwa, babu sauri, babu saiɓe, ya zamanto kana yin sa tsaka-tsaki. Akwai hadisin da aka samu na Abdullahi bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ta'azzama fi nafsihi aw ikhtala fi mishyatihi, duk mutumin da yake jin yana da girma a cikin ranka, kake jin kai babba ne, ko kuma kana takama a tafiyarka, manzon Allah ya ce laqi Allah azza wa jalla wa huwa alaihi ghadban. Babu shakka mutum zai hadu da Allah yana fushi da shi. Duk wanda ke jin shi babba ne, to zai gamu da Allah yana fushi da shi. Duk wanda zai yi takama a tafiyarsa, to zai gamu da Allah yana fushi da shi. Me ake nufi da takama? Shine kana tafiya, tafiya irin ta masu kuɗi ko tafiya ta masu mulki a tunaninka, tafiya ta masu ƙasaita wanda sun isa. To Allah baya son irin wannan, shi yasa ya ce la tamshi fil ardi maraha. In za ka yi tafiyar, iqsid fi mashika, ka tsakaita, kar ka zama mai sauri, kar ka zama mai saiɓi. Rayuwar musulmi gaba ɗaya haka ake so ta zama. Kamar misali a Suratul Furqan aya ta 63, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan. Kaga Allah ya gaya mana siffar bayin Allah na ƙwarai, su idan suna tafiya a doron ƙasa tafiya ce suke a cikin sauƙi. Idan ka ga mai tsoron Allah yana tafiya, baka ɗauka wani ne. Amma idan mutum duniya ce a gabansa yana tafiya, wani kamar ƙasar ma bai son ya taka ta, ƙasar kanta kamar ba zai so ya taka ba. To Allah ya hana wannan, ba siffan bayan Allah na ƙwarai ba ne. Wannan ya zo cikin littafin Giza'ul Albab, mujallar na 2, shafi na 166. In ka dubi Alƙur'ani gaba ɗaya za ka ga Alƙur'ani yana kwaɗaitar da mu mu ringa abu tsaka-tsaki. Idan tafiyarka ne, kar kai sauri, kar kai saiɓi. Idan maganarka ne fa, la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. Sai Allah ya ce wabtagi baina zalika sabila. Hatta karatunka ka ɗaga murya, mutanen gari duk ka ishe su wai kana karanta Alƙur'ani, wannan bai dace da sunnar Manzon Allah ba. La tajhar bi salatika, ko kar ka bayyana qira'a, wala tukhafit biha, kuma kar ka ɓoye. Wabtagi baina zalika sabila. Idan ka dawo Suratul Isra'i aya ta 29, wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. In ka dawo Suratul Furqan, walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Sai Allah ya ce wa kana baina zalika qawama. Kaga kenan rayuwar musulmi kullum a tsaka-tsaki yake, tsaka-tsaki. Shine Luqman ya ce waqsid fi mashiyika, ka ringa tsaka-tsaki wajen tafiya, ba sauri babu saifi. Sai ya ce waqdud min sautika, kuma ka ringa runtsa muryarka, kar ka yadda ka zan mai ɗaga murya. Kuma in ka dubi rayuwar mu a yau, wannan shine abin gwaninta, mutum ya ta ihu a unguwa. Yana cewa kar ka ringa ɗaga murya, ka ringa runtsa muryarka. Inna ankaral aswati la sautul hamir. Mafi munin sautuka shine sautin jaki, jakuna, ai sautin su shine mafi muni. Me yasa aka ce sautin jaki shine mafi muni? Al-Imam Razi a littafin tafsirinsa at-Tafsirul Kabir yana fassara wannan aya a mujallar na 25, shafi na 151, ya ce inna kulla hayawanin qad yufhamu min sautihi bi annahu yasihu min sakalin aw ta'abin kalba'iri. Duk wata dabba da ka sani, In ta yi kuka akwai manufa. Sai ya ba da misali da raƙumi. Idan ka jibga ma raƙumi kaya ya mar yawa, sai ya yi kuka. Kaga kukansa akwai manufa. Amma al'imamun Razi ya ce, wal himar law mata tahta alhamli la yasihu. Shi jaki inda za ka dinga jibga mar kaya, kai ta lodawa har kayan ya kashe shi, ba zai kuka ba. Walau qutila la yasihu, kuma koda za ka ɗauko wuƙa ne ka yanka jaki, ba zai kuka ba. Jaki baya kuka wai saboda wahala. Sai ya ce wa fi ba'di auqati adamil haja, amma haka kurum babu kaya akan jaki sai ka ji ya kama ihu. Fasautuhu mankurun, kaga kenan in dabba tana kuka ne da hikima, shi jaki kukansa na shedanci ne. Don haka duk abin da Allah ya faɗa, in ka dubi labari sai ka ga haka yake. Inna ankaral aswati la sautul hamir, mafi munin sautuka shine sautin jakuna. Sauti na jaki shine mafi muni. Akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Akwai hadisi ta riwayar Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sami'tum siyaha dika, idza sami'tum siyaha diyaka fas'alullaha min fadlihi. Idan kun ji zakaru suna cara, to ku yi addu'a, ku roki Allah ya ba ku falala. Kaga nan ba a ce da daddare ko da safe ko da rana. Idan kana da zakara kusa ko tafiya kake kaji yayi cara, tsaya ka yi addu'a, in ji manzon Allah. Fa innaha ra'at malakan, saboda wannan zakarar ta ga mala'ika. Wa idza sami'tum nahiqal himari, amma idan kun ji kukan jakuna, kun ji kukan jaki, fa ta'awwazu billahi minash shaitan, ku nemi tsarin Allah. Kaga kenan kukan jaki yana da alaka da shaitan. Fa innaha ra'at shaytanan, saboda jakin ya ga shaitan. Hadisin muttafaqun alayh, yana Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. Akwai riwaya ta biyu, riwayar Jabir bin Abdullah: idza sami'tum nubahal kilabi, idan kun ji haushin karnuka, wa nahiqal humuri bil layli, kun ji kuka na jakuna in a cikin dare ne, fata'awazu billahi, sai ku nemi tsarin Allah. So kaga baya ga jakuna akwai karnuka. Idan a cikin dare aka ji suna haushi, mutum ya nemi tsarin Allah. Manzon Allah sai ya ce fa innahunna yaraina ma la tarawna, saboda suna ganin abin da ku ba ku gani. Wannan ma riwayar ta Jabir ta inganta, hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5103. Babu wani hadisi da ya tabbata daga manzon Allah game da zakara in ban da wannan. Ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Al-Manarul Munif, shafi na 56. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Wannan ko caji bai Batir.
Batin ne.